Saboda haka aqidan Sheikh Fauzan al-Fauzan shine idan mutum yayi hukunci da wani abu wanda yake ba na shari'ar musulunci ba, da mu zo mu karanta al-hukmu bil qawanin al-wada'iyya yana can gaba, za mu zo mu tarar. Ka san da wannan maganar jahili na Suleja da shi yake kafa mutane dalili, sai ya ɗauki wani fahimta na sashi na maganganun da magabatan suka yi na Fauzan wanda yayi, sai ya ɗauko wani sashi sai ya karanta, sai ya samu na Abdul Wahab sai ya karanta wani sashi, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab sai ya karanta, sai ya kafirta musulman Najeriya. Amma banda uwarsa a ciki, dan ita ma 'yar siyasa ce. Ita uwarsa tunda ta haife shi, to ita ba kafira bace a Najeriya, ita kadai ce ya mata uzuri. To ban sani ba ko ni zai sake mai da ni ruwa, dan da muka zauna ni ma ya ce a yanzu ya musuluntar da ni. Ya musuluntar da ni. To amma a Najeriya, mahaifiyarsa tana da jam'iyya, kuma wannan jam'iyyan ana tafiya kamfen da ita a Niger. To saboda ita duk abin da take yi tunda ta haife shi ta ba kafira bace, kuma bai mata wa'anzira shi da takal aqrabina ba. Bai mata ba fa, har yanzu bai mata wa'anzira shi da takal aqrabina ba. Yawa. To wani irin addini ne wannan? Wani irin aqida ne wannan? Me Annabi Ibrahim yayi wa da babansa? Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ya kamata, ai na ga masa, nace masa ya kamata ka fito duniya ka ayyana mahaifiyarka da take tafiya campaign wa jam'iyyar da ta ci muqami, jam'iyyar APC a jihar Niger. Ya kamata ka fito ka ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ka tabbatar da sai ta yi imani da Allah ita ma tukunna, sai mu tabbatar da aqidan gaskiya kake yi. Dan Annabi Ibrahim ba aqidan munafurci yake yi ba, ba aqidan kwangila yake yi ba. Kai kuma aqidan ka ta kwangila ce, aqidan kwangila ka ɗauko, kuma wallahi Allah ba zai barka ba. Saboda haka al'ummar musulmin Najeriya ku yi hattara, matasa ku yi hattara. Zafin kai, zafin kai ba fa zai kai mutu nasira ba. Wannan mummunar aqida ta kafirci ta khawarij da ta saba wa aqidar salafus salih da Muhammad bin Muhammad na Suleja, shugaban yan zaɓe haramun, yake bayyana ta, yake yada ta da guba a tsakanin al'ummar musulmi da matasanmu. Wallahi hakki ne akan matasa su tashi su karantar da al'umma, a wayar da kan mutane. Mun kalubalance shi, mun je har mun yi muƙabala da shi har inda yake. Tama saboda rashin adalci yanzu inda wani abu zai faru shi ya daga wani abu, zaka ji wasu daga cikin wawayen kristocin ƙasar nan za su ce menene musulmai ne suke kaza. Ah, to in mun yarda da aqidarsa me yasa da mu kalubalance shi? In mun yarda shi namu ne za mu kalubalance shi? Ba za mu kalubalance shi ba, sai dai mu ƙarfafa shi. Tama ba mana adalci. Wannan dalilin ya saka kaga zindiki jahili na masussuka ya fito yake zagin al'ummar musulmi akan cewa wai Ahlus sunna su ne suke tada fitina, su ne yan ta'adda a Najeriya. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake na masussuka, ƙarya kake yi. Yawa shine saboda yana so ya hada fada tsakanin Ahlus sunna a Najeriya da wa? A'a, da abin da kristocin Najeriya ne. Ai ya je ne wajen shugabannin kan na Kano a lokacin yake so ya haddasa fitina. A daidai wannan lokacin da ya je din, shi yasa nake ce muku abubuwan da suke faruwa na magana America na setup ne. Daidai lokacin da ya je yake ash'ala narul fitina a Kano, na buga masa tambayar da har yanzu bai ba da amsa ba shi ma, akan cewa da ya je jihar Kano, a Kano akwai maguzawa Hausa wanda ba su musulunta ba har yanzu. Dan Allah ya faɗi mutum ɗaya da aka taɓa kashewa a cikin su saboda yana addinin maguzanci ko yana addinin Kiristanci. Wa aka kashe? Wa aka kona wa shago? Wa aka tashi hankalinsa? Inyamuran da suke zaune a Sabon Gari suke kasuwancinsu da gidajensu da dukiyoyinsu, wa aka kashe a cikin kwanakin nan? Ni dai ban sani ba, ƙasa da shekara 20, ƙasa da shekara 10, ni dai ban san wani yaƙi da aka yi a jihar Kano ba na addini ne, ni dai ban san shi ba. Akwai inyamurai da aka nashi zama a Kano? Akwai wanda aka takale shi? Shin ba a Kano aka zo aka ebi ƴaƴan Hausawa aka kama waɗanda suke sayar da su yadda ka san ana sayar da agwagi ba? A jihar Kano. A jihar Kano ba wannan abin yake faruwa. Akwai mutum ɗaya inyamuri a jihar Kano da aka nashi zama a wajen? An takale su, An far musu, an kona shagunansu, ba abin da aka musu. To amma dan munafurci na Masussuka, sai da ya je Kano zai hada munafurci akan cewa zai kawo zaman lafiya tsakanin musulmai. To musulman jihar, to kristocin jihar Kano masu amfani da harshen Hausa, me aka musu da kake ce da aka kawo zaman lafiya a wajen? Set up ne. Jihar Kano ita ce jihar da ta rage wanda ba a yi rikici a cikin ta ba, su daga fitina ba. Shine ake so a yi amfani da shi da yake zindiki ne, kafiri ne, yawa mutum ne wanda yake gaba da al'ummar musulmin Najeriya, shine sai yake so ya daga wannan fitina. Wai kuma jakin mutum irin na Masussuka, wai shi ne da ɗauki wa ambassador peace, wai a bashi jaki da kiki irinsa, wai ambassador of peace. Kaji ba? Allah ya sawake. To kaga sai da yazo zai ash'alana lil fitnan, Allah madaukakin sarki bai bashi sa'a ba, ya haɗu da kungiyan kan na can Kano State, suka tareraye shi, yazo ya gama hayaniyansa ya tafi. Da a ce ya daga wata rigimar, to kaga da ba mamaki ta hannunsa ne America za ta samu damar shigowa. To sai zamana abin nashi bai yi tasiri ba, amma ya watsa farfaganda. To a daidai wannan lokacin kuma sai aka samu wannan faston, shi kuma sai fito sai yake magana akan cewa mene? Akan cewa ana kashe musulmai a Najeriya. Sai aka samu wani daga cikin wakilai na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya ɗauki koken Kiristoci sai ya kai Majalisar Ɗinkin Duniya karanta. Kuna fahimtar abin kuwa? Abin is a setup, shiri ne. An kunna fitina a can, an kunna a nan, an kuma kai can. Sai maganar ya taso lokaci guda. Ita kuma Amerika sai ta samu dama. To dama tana da dama, tattalin arzikinta yayi ƙasa, to bari ta yi amfani da wannan damar ta makale jikin addini, sai ta shigo Najeriya. Za ta daki tsuntsu uku ne, uku da dutse nawa? Da dutse ɗaya. Za ta yi aiki wa Kiristoci, za ta saci dukiyan al'umma yawa, kuma sannan za ta yi faɗa da mene? Da musulunci. To ka zama wawa in ka koma baka hangen abubuwa, ka koma ka yi bincike mai zurfi tukunna, ka kuma ka haɗa shi da mene? Da yakukukan da suke faruwa a ƙasashen musulmi da wanda aka yi a baya. Kar a yi wasa da hankalin musulmi. La yakunu mu'minu imma'a, mu'mini in ji manzo Allah baya zama dan abi yarima a sha kiɗa. Ya kulu ana ma'an nas, yanda zai zauna ya dinga ce ni ina tare da mutane, in asana nasu asanu, duk abin da mutane suka yi daidai ne, wa in asau asatu, duk abin da mutane suka faɗa kansa nake a walakin wattinu anfusakum, in ji manzon Allah, ku tsaya ku auna tunaninku, kwakwalwanka ya zama na harbawa. Wannan shine musulunci. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala ina ga wannan anan za mu dakata saboda sha'anin lokaci, mun gama da wannan babin. Insha Allah in mun zo za mu tashi a babi na gaba, fasalin rabi na mu tashi ko babi ne magana akan al'ibada ma'anaha shumuluha. Babi da ne magana akan menene ibada, me ma'anan ibada da abin da ibada ta kunsa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto da daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Na'am. Time din ai minti 5 kawai muka kara malam. Na'am, akwai mai tambaya ko babu? Na'am, wa alaikum assalam. Amin amin, Allah ya samu dace. Akan shugaban INEC Ojo, na'am.
Wato da wala a kasan nan, a ƙabilun da suke rayuwa a kasan nan, ba wanda suka fi Inyamurai son tada hankali
a cikin ƙasar nan sosai, ƙwarai da gaske.
To ko wannan ma da suke, shi yasa suka ɗauko batun wannan, su dama a wajen su.
Na'am.
Ojukwu.
Na'am.
Shi ba ɗan tada zaune tsaye bane.
Su a wajen su dama tuntuni haka ne, haka ne.
Ko wannan ma da suka kama Kanu wannan.
Nnamdi Kanu.
Nnamdi Kanu.
Na'am.
Shi ba wai saboda wai ta'addancin da yake wanda suka kama.
Suka kama shi ba.
Yana gaba da wasu 'yan siyasan su.
Saboda yana gaba da wasu 'yan siyasan su da 'yan kasuwansu. Shine dalilin da yasa siyasar su kusan hakan ne. Da kuma a lokacin an dace da gwamnatin ba gwamnatin su bane, saboda Buhari, abin da tsohon president na Najeriya Buhari baya karɓar latsi shi akan wasu wayannan abubuwa din. To amma idan ka lura dukkanin abubuwan da suke faruwa har da haɗin bakin Yahudawa a ciki.
Don ƙara matsala wa musulman a yasa ya ɗauko magana ɗan Fodiyo.
Amma asalin ɗan ta'adda nan ba ɗaya ga Ojukwu wanda bai fi shekara 50 da zuwa 60 ba da rigimar su, shi ka tsallake shi ka je ka ɗauko shekara 200 wanda lokacin kakan ubanka ma ba a haife shi ba. A kaga neman fitina ne wannan. A yi magana akan yaƙin ta'addanci na farko-farko da aka yi, Najeriya ba za ta manta da yaƙin ta'addanci da aka yi su ba.
A Najeriya, wanda dukkaninsu babu wanda musulmin ƙwarai ya ɗaga. Yaƙin Biyafara suwa suka ɗaga? Inyamurai ne. Yaƙin Mai Tatsi ne suwa suka ɗaga? A'a. Mai Tatsi ne, yaƙin Mai Tatsi ne suwa suka ɗaga? 'Yan da'awan Qur'ani zalla, jikokin Madumarwa arne, suna masussuka, su ne wa'inda suka ɗaga wannan fitinan. Amma yanzu wai dan Najeriya an raina mata hankali, matsiyacin mutum lalatacce irin wannan, wanda aƙidarsa malaminsa na malaminsa Madumarwa arne Mai Tatsi ne, shi ya fara ɗaga rigiman addini a Najeriya. Wai shi ne yanzu aka zo aka ɗauke shi wai peace ambassador aka bashi. Yana da wannan fa aƙidar a cikin ransa. Kuma Sheikh Ismail Kashina ya faɗa, ya fito ƙarara ya faɗa, ya ce su abin da aka yi wa Madumarwa, malam Madumarwa, zaluntarsa aka yi, kuma su koyaye za a yi domin a hana su yin magana akan Madumarwa arni Mai Tatsi ne. Ya ce wannan maganan an zalunce su ne. Saboda haka ka gane na masussuka da Ismail Kashina da ɗan gungu da Madumarwa arni duk aƙida su ɗaya. Yawa Mai Tatsi da sake salo ta yi, Kala Ƙato sake salo ta yi, yanzu an sa mata rigan zamani ne sai ta koma da awan ƙur'ani zalla. Rigan zamani aka sa mata, amma dai su ɗin ne sun yi modernizing ɗin abun ne. Jiya iyau, jiya iyau, amma Najeriya ba ta ɗaukan izina. Kama akwai kuskuren da malaman sunna suke so su yi, ni na faɗan wannan magana. Mafi girman kuskuren da malaman sunna suke so su yi a ƙasar nan shine su ta ingiza gwamnati wai ta kama da masussuka. Wannan ba mafita ba ne ba. Ba mafita ba ne ba. Abin da ya kamata shine yadda Sheikh Mahmud Gumi ya biye yaki bid'a a ƙasar nan har ai kai ta ƙasa da zunzurutun karatu, abin da ya kamata malamai su koma su je su yi kenan. Shi yasa ka gani ban san meye abin da wasu malamai a Kano suke tsoro ba. Idan aka ce za a saki Abdul Jabbar sai su fata so bu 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 suna magana. Ah, idan ya zama da Abdul Jabbar tunda ba shari'ar musulunci yake yi ba malam, Abdul Jabbar ya ce ya tuba aka sako shi, to sai yaya? Me abin daga hankali dan an ce da sake Abdul Jabbar? Me matsalar ku da shi? Ku sako shi mana, ba baki ke magana ba. A'a, idan gwamnatin Abba Kabir gida gida tana ganin waje yayi sauƙi, sake shi ba zai jawo tashin hankali ba, ba za a daga fitina ba, su sake shi mana. Su sake shi. Shari'a musulunci ake yi? Ha, inda shari'ar musulunci ake da yanke masa hukunci, sai dai idan ana zargin sa da wani abu na daban. Amma idan ya tabbata an kama shi yanzu ya ji wuji-wuji ya tuba akan abin da yake kai, su sake shi ya zo mu baza ta a faranti a ci gaba da karantarwa, ya yada aqida samu yada namu, a ba wa ƴan mene ƴan saurare su yi hukunci. Wai la idan ba haka ba to yanzu da aqidan Abdul Jabbar da aqidan na masu suka wace tafi muni? A'a. So mafi girman kuskuren da za ku yi shine idan ya zama na mutum yana da laifi aka kama shi da laifinsa a kama shi. Najeriya ƙasa ce wacce take republic. Idan mutum ya zama na bashi da laifi ko aka gane cewa bai da laifi aka sake shi, to aka sake shi kawai. Saboda ni ba na ganin wani abu dan an ce da sake Abdul Jabbar, sake shi mana. A'a, Abdul Jabbar zai zo ya tarar akwai malamai a ƙasar nan, in zafin kai ke da ji akwai masu shi. Yawa, hujja ne da ta yi aiki, shi ne kawai. Yawa, shi ne. So saboda haka ni wallahi na faɗi wannan magana kuma ina sake faɗanta, wallahi ba ni da fahimtan abin da wasu malamai suke yi na insisting ɗin gwamnati, suna ta ingiza ta, suna so su mai da masu suka ya zamo hero, ya zamo hero a cikin al'umma. Malam suna ta insisting wai a kama shi, a kama shi ala asasi maza, saboda me? Me ya muku? Me ya muku? Me ya muku da kuke ce a kama shi? Ku bashi. Baki ke magana, baki ke warwarewa. Na masussuka ya fito ya zo a yi muƙabala da shi, shi ne kawai. Amma insistin da kuke a kama shi wannan ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne wannan, kuma za ku yi irin kuskuren da kuka yi ta a baya. Yawa, saboda haka ni ba na ganin maslaha a cikin akama da masussuka, ba na ganin maslaha a cikin akama ɗan gungu. Kuma idan lokaci yayi da ya kamata ku sake Abdul Jabbar, ku sake shi ya fito, gashi ga sunna, bismillah.
Ahlus sunna ba sa shakan kowa, ba kuma ma ce a kama wani a daure mu. A'a, lokacin da Ahmad bin Hanbal, ka duba duk irin rashin mutuncin da aka yi wa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal, Ma'amun ya daure shi, ya ci mutuncinsa. Yawa Mu'tasim, ina ji ya zama ne Mu'tasim ma ya zo ya mene ya abin nan dinsa. Alwasiqu billahi ya ci mutuncinsa. Sai da ya zo lokacin Mutawakkil, kafin Allah madaukakin sarki ya bashi 'yanci. Mutawakkil shine ɗalibin Ahmad bin Hanbal, ahlus sunna. Ya ciro Ahmad bin Hanbal daga ina? Daga prison shekara 17 ko 16 yana ciki, aka fito da shi, ya zo ya ci gaba da yaɗa da'awa. Lokacin da ya samu dama, malaman da aka haɗa kai da su aka cutar da shi, bai ce a kama ko mutum ɗaya ba, karantarwa kawai ci gaba da yi. Balma a lokacin mukami aka ɗauka aka bashi na alƙalin alƙalai, ya ce baya buƙata. Aka turo da kuɗi, kuɗin yayi kusan kai kwambatin ɗinsa da kuɗin Najeriya ya doshi kusan miliyan 100, amma ya ce wannan kuɗin baya bukatansa. Matarsa ta ce, haba kai kuwa, shekara 15 muna fama mu ci kargo, mu ci kaza, mu ci kaza, a turo waɗannan maƙudan kuɗi ka ce a'a. Ya ce shiga taitayinki, fitinan.